A cikin shirin namu na yau na kawo muku bidiyon yadda za ku dawo da kuɗinku idan kun cire kuɗi da POS wanda sun kanu decline, ba su account ɗin mai POS ba, sannan kuma ba su account ɗinku ba. Ba tare da lokaci ba, idan hakan ta faru gare ka, ana son ka shiga application ɗinka na Moniepoint kamar haka. Kana shiga application na Moniepoint, sai ka buɗe shi kamar hakan ga. Yana buɗewa kamar haka, sai ka bada tuka bayan ka sa user da password ko kuma ka amfani da thumbprint wurin buɗe wani application kai tsaye. Idan wannan application ya buɗe, ana buƙatar ka ɗan bada lokuta ƙalilan na ganin cewa wato wannan application ɗin ya buɗe normally da ake buƙatar shi. Ka sani cewa idan za ka yi request ɗin wannan dawo kuɗin account ɗinka, ka tabbatar ka da kuɗin da na fita ba daidai ba. Idan ka yi amfani da kuɗin da fita daidai, to za a rufe account, daga ƙarshe shi ka hasara. To a dai wani lokaci abin da ka buƙata gare ka shine ka na wurin history domin a ga waɗannan kuɗin da sun ka fita ba daidai ba kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar kuka gani, a halin yanzu zan danna wajen history kai tsaye. A halin yanzu muna da 268 wanda mun cire kuɗi almost ɗin 1,700, kuma sun fita account ɗina amma kuma ba su account ɗin mai POS. To a halin yanzu sai ka danna wani history, ga sunan, sai ka danna kan wannan kuɗin kai tsaye. Kamar kuka gani, gashi na danna kan wannan kuɗin, ina danna kan wannan kuɗin, waɗannan kuɗin za su bayyana. Sai ka tuna ka sa refunded, gashi nan, sai ka danna shi kamar hakan ga domin a maka da waɗannan kuɗin watan 1,700 kai tsaye. Kana danna, sai ka tuna ka sa "I did not get value" kai tsaye. Kana danna kamar haka, za ta nuna cewa "This was unlocked successfully." Shikenan, ka aika ma kamfanin Moniepoint cewa kuɗi sun fita account ɗinka ta hanyar cire POS, ba su ka account ɗin mai POS ba, sannan kuma ba su nuna sun yi lafiya lau ba, kuma ba su cikin account ɗinka ba. Haka kana buƙatar kamfani ya dawo maka da waɗannan kuɗaɗen. To insha Allah cikin mintuna ƙalilan za ka ga cewa waɗannan kuɗin sun dawo account ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka amfani da POS ɗin da kila ba ta bankin ka ba, to za ka iya ɗaukar lokaci kafin su dawo, amma ba su daɗe ba. A halin yanzu wani sabon na mun ka cire sun ka daɗe ba, don haka sai mu refresh mu gani ko za su dawo kai tsaye. A halin yanzu gashi ina refreshing, ga sunan sun dawo, 1,700 sun dawo cikin account ɗina wato kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. An wannan matsala, ga sunan sun zama 1,900 saɓanin farko. A to ta yaya za ka ga waɗannan kuɗaɗen? Za ka danna wajen history domin ka ga yadda kuɗin sun ka hita kuma yadda sun ka dawo. Yadda sun ka hita za ka ga su da baƙin rubutu, yadda kuma sun ka dawo za ka ga su da rubutu green a daidai lokaci. Gashi nan green, ga baƙaƙe nan ƙasa, sannan ga green nan sama, sun dawo da sunan wannan mai POS da kai amfani da shi kai tsaye. Gashi nan 17 green sun dawo, ga inda sun ka hita 17 a baƙin rubutu. To haka ake dawowa da waɗannan kuɗaɗen kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka duk wanda yake da POS ko wance yake da account na Moniepoint ya samu wannan matsala, ba a buƙatar sai ya je branch ɗin Moniepoint. Idan ya bi wannan procedure ko in ce bi wannan hanyoyin, zai dawo da kuɗin shi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kar ka mance kai share wannan bidiyo, sannan ka yi subscribe ɗin wannan channel tamu domin samun bidiyo na gaba. Nuhu Shehu Kajiji. Kin.